Saboda haka za mu buɗe layi domin mu saurare ku, mu ji naku ra'ayukan akan waɗannan bayanai da muka yi. In kuna da gyara ko suka ko yabo ko kushe ko ƙari, duka a shirye muke mu karɓa. Wanda yake jin akwai abin da aka faɗa ba daidai ba ne, yana da gyara, bismillah. Wanda kuma yake jin abin da aka faɗa amma rage wasu abubuwa, to muna marhaban da ƙari. Wanda kuma yake da wani ƙarin shawara, muna da shawara. Duk abin da za ka faɗa yau a ƙofa a buɗe take. Za mu buɗe layukanmu yanzu insha Allah ta'ala domin sauraron ku. Masu bibiyan mu ta cikin kafafe, kun gama daga cikin amfanin abin, gashi daga nan muna yi muku wannan program, amma kuna saurare kai tsaye daga Afirka TV da kuma kan shafukanmu da suke kawo muku shi kai tsaye. Kaga wannan ma yana daga cikin moriyar da muka faɗa cewa an ci moriyar wannan kafafe, yadda ake amfani da su wajen karantarwa da wa'azi, wanda da an za ka yi abu live sai an je an ɗauko manyan kamfaninnika, an zo an samu wasu dogayen sifiku, an sa wasu manyan eriyoyi, kuma sai a ce sai ka ba da miliyan kaza. Ba na manta lokacin da muka yi auren zawarawa na farko, muka gayyaci wasu manyan kamfaninnika na talabishin Najeriya za su yi mana live awa 2. Abinda muka kashe, suka ce sai mun ba su miliyan 11 za su mana live, kuma live ɗin iya cikin kafafen su kaɗai za a gani. Amma saboda lokacin wannan abin bai riga ya shahara cewa yanzu sai ka sa data ka ta 500 ko ta 1000 a ganka ko ina a duniya ba tare da ka buƙaci waɗannan kamfaninnikan ba. To wannan shine daga cikin ci gaba da mu masu wa'azi muka samu ko ƙari a cikin wannan ɓangare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan ne ya ta makale, ba ma ji, ya bugo amma ba a jin muryarsa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu malam, barka da yamma.
Sannu, kuna lafiya?
Ina gajiya?
Lafiya lau, mun gode Allah.
Ya aiki?
Mun gode Allah. Wace ce daga ina? To wannan sai da muka gama gaisa sannan ta yanke. Muna fata watakila za ta ƙara try ko za ta samu damar shigowa. Assalamu alaikum. Halo? Kaɗan yi nisa da talabishin ɗin saboda mu ji ka sosai. Kaɗan kashe da kusa da talabijin ɗin. Wannan bai ji saƙonmu ba, yana dab da talabishin ɗin kuma muna jin ƙara tana shigowa ciki. Idan mutum zai magana da waya zai dogara, ba da talabishin da take gabansa ba. Assalamu alaikum. Wace ce daga ina?
Allah ya ka malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Wallahi malam, magana da maman Fati ne daga Jos.
Maman Fati?
Eh, daga Jos ba?
Ok, daga Jos. To Maman Fati, yau kin ji muna magana akan social media, amfaninta da kuma sharrinta.
Wallahi ko malam, na kira ne ko muku fatan alkhairi.
To ke kina
Muna neman ka ba ma samu.
Maman Fati, kina yin social media?
A'a malam, wallahi ba na yi, karamar waya ce da ni.
Kin huta, Maman Fati.
Wallahi ko malam.
To Allah ya ba mu sa'a. To Maman Fati daga Jos tace ita waya ta ma karama ce. Wanda yanzu mata ba sa son karamar waya. Sai ce da Allah in kana son ka ji hankalin mace ma sai mata faɗiɗiyar waya. In ka gagama da ita ka sai mata waya babba saboda ta yi social media. Halo? Wace ce? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wace ce daga ina?
Fatima ce daga Abuja.
Fatima. Kina lafiya?
Alhamdulillah.
Yau Fatima, kin ga yau saboda muna magana yau akan social media, amfaninsa da sharrinsa. Wace shawara kike da ita ga 'yan social media, yadda za mu yi amfani da abin nan ta ɓangaren da zai amfane mu ko mu kauce wa ɓangaren da zai cutar da mu a addininmu da rayuwarmu?
Na shawara ta da nake da ita shine akan iyaye.
Eh, iyaye.
Yawa yawa suna cikin irin waɗannan abubuwa ba. Ya kamata ko da ta ɓangaren 'Ya'yansu, misali wa ko ƙana, inda yake ɗaya cikin su biyu za a samu yana wannan social media, da kuma suna shiga suna fahimtar abubuwan da yake ciki domin su kula da 'ya'yansu da kusa da su.
Na gane. Kin san abin da ke faruwa yanzu, Malama Fatima? Halo? Kina ji na?
Na'am, kamar na'am.
Na ce yanzu sai ki ga da yarinya ta fara secondary school, sai a makaranta a ce a sai mata wai babban waya saboda za a dinga ba su searching din wasu abubuwa suna yi. Daga nan sai ki ga makaranta ta ce a sai mata waya wai saboda kaza kaza, in an zo WAEC sai da waya, in an zo NECO, in an zo JAMB, duk komai sai a ce ta waya za a yi biyan kuɗin makaranta, school fees. Saboda haka an riga ilimin da karatun an riga an haɗe shi da yaran da wayoyi. Sai ka ga yarinya ta matsa sai an sai mata waya, kuma makaranta ce ta sa a siya. To ya za a yi a tabbatar in an siyo yarinya waya, mace ko namiji ne ma, a tabbatar cewa ya yi amfani da wayar akan abin da yake mai amfani, ba wanda zai cuce shi ko ya cuci tarbiyyarsa ba? To Fatima ta fara ba da shawara kuma wayar ta yanke. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Rahaina Aliyu ce daga Yobe.
Wace ce?
Rahaina Aliyu daga Yobe.
Sahaina?
Eh, Aliyu daga Yobe.
Ok, to Sahaina, kina ji yau ana magana akan social media, kina yin TikTok?
A'a, ba ni wani wala.
Me kike yi to?
Ina yin WhatsApp sai kuma ina yin Facebook.
To me kike yi a WhatsApp din tsakaninki da Allah?
Tsakanina da Allah malami sai na ce kuma ina amfani da wannan.
Kina yada kalolin ɗinki, amma ba kya ɗaukan hotonki da yake ki ɗinki ki sa don jama'a su gani?
A'a, ba na yi.
To yau dai ki yi amfani da shi inda ya dace. Tunda ke tela ce, kina yin business, kina nuna mutane ɗinki in suna so su kawo ɗinki a siya musu, ko ba haka kike yi ba?
Eh, haka ne malam.
Eh, amma dai iya ɗinkin aka tsaya ko?
Eh, sai dai zumunci haka, ana gaisa da yan uwa da abokan arziki.
To abokan arziki ne za a yi taka tsantsan da su. Kin san wani namiji ne sai ya ce shi abokin arzikinki ne, ko ba mijin iya ba na baba.
Haka ne kan.
Eh, to duk waɗannan sai a kiyaye, saboda wani mijin yana da kishi, da ya ga kuna gaisawa da wani sai ya ɗauka ko abokinki ne, kuma a yi ta rigima.
A'a malam, ni ban da aure ba.
A to ai baki da aure, Allah ka miki miji na ƙwarai to.
Amin ya Allah.
Eh, to mun gode. Suka ce su Haina?
Rahaina Aliyu.
Ruhaina, ru ce a farko?
A'a, Rahaina.
Ok, ra ce a farko?
Eh.
Ok, Rahaina. To shikenan, to mun gode Rahaina. To Rahaina ita tela ce kuma daga Yobe State take, kuma sana'a ta ɗinki. Ta ce tana amfani da social media wajen yada sababbin ɗinkuna da abubuwa da take, kuma tana ɗan yin zumunta, amma ta ce tana iya ƙoƙari kaucewa shiga cikin ɓangarorin da zai shafi mutuncinta ko tarbiyyarta. To muna ƙara miki ki dage akan haka, saboda ƙawayen wata ran ba kai ba ne, daga ƙawayen ne da abokan arzikin za a shiga wani abu daban. Allah ya tsare. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Waye daga ina?
Awali, mana Awali ne daga Uganda.
Awalu?
Eh, Awali Usman daga Algeria ba.
Ok, daga Algeria.
Eh malam, iya muku fatan alkhairi malam.
To Awal, kana ji yau muna magana akan social media, amfaninta da sharrinta.
Eh wallahi malam, na ji kawai na kira da malam muku fatan alkhairi wallahi.
Kai kana social media?
A'a malam, ba na yi gaskiya.
Sai me?
A'a, ba na yi, Facebook dai da mai da suna WhatsApp.
Su ai su ne karama kalla, ai ka gama. Waɗannan su ne manyan. Dan baka yin ƙananan waɗannan ai sun isa. Me kake kana amfani da su wajen kasuwanci ne, ko wajen sana'a, ko wajen zumunta, ko wajen ƙawance, ko wajen siye da siyarwa, ko ɓangaren siyasa, ko kuma me kake amfani da waɗannan biyun da ka faɗa?
A'a malam, zumunci ne kawai muke yi wallahi.
Da abokai.
Kallon ku kawai da muke a Facebook.
Eh, na gane, sai yan wazuka da ake turawa.
Eh.
Su haka dai abin da Malam Awal kake ce mana, kai kana amfani da social media ne ta ɓangaren da take da amfani, ba ta ɓangaren cutarwa ba.
Eh, ƙwarai kuwa malam.
To haka muke so, Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, kun ji Malam Awal daga Algeria Ya ce mana shi yana yin social media amma biyu yake yi kawai. Da cayi ma baya yi, sai muka ce to faɗi wanda yake cewa yana Facebook, yana WhatsApp. Ta yi su da social media su ne masu ƙarfin a ciki. To kuma ya ce yana amfani da su wajen zumunta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Waye daga ina?
Mustapha Salisu ne daga Daura.
Mustapha Salisu. To Malam Mustapha.
Na.
Yau kaji muna magana akan social media.
Yes, na ji ana magana akan social media.
To kai kana amfani da social media?
Eh, ina amfani da social media.
A wani shashi?
Eh, ina WhatsApp, ina TikTok, YouTube, Facebook.
To kasuwanci kake da shi ko siyasa kake ko neman ilimi ko yaɗa ilimi?
Gaskiya ni student ne, ina amfani da shi ne ta ɓangaren ilimi, mostly YouTube. Saboda abin da nake karanta ɓangaren kwamfuta da su akwai satin da muke yi na wasu abubuwan da suka danganci wanda za ka karanci bidiyo da yake da awa 1 ko awa 2 akan abin da kake.
Na gane.
Za a maka bayani yadda za ka fahimta duk da yaran da kake so.
Eh, na gane, gaskiya akwai waɗannan.
Na karɓi wannan wuraren ko in ce wannan tashoshin.
Eh, suna nan kamtili.
Yawa, sai kuma irin wannan tashoshin namu na wa'azi. Da kuma irin su Human Rights Radio Abuja.
Na gane.
Kuma mukan ji.
So gurare dai da suke da amfani kai ka fi amfani da su a nan.
Yes,
To yayi kyau.
Kuma social media idan ka hayo ta wani wurin, malam, in ka shigo so ko kafin ka kai abun ka mai amfani kai ki cikin wani abu wanda yake mara amfani.
Suna nan kam da yawa.
Gaskiya.
Wallahi suna nan da yawa. To ai tunda kai kaga ɓangaren kwamfuta kake karantawa, kaga in Allah ya taimake ka zaka iya, tunda abin da ya zama kamar yaƙi ne. Mu masu wa'azi yanzu wasu so suke su kore mu ma daga social media din. Mu ma so muke mu kore su, kamar kokawa ake yi da ƙungiyar shaidan da ƙungiyar masu wa'azi.
Gaskiya ne.
Mu saki wa'azi ɗaya su saki fasikanci 10. Mu saki wa'azi 10 su saki fasikanci ɗaya. Wata ran ma wa'azin namu za su gutsira su kawo hoton mace su manna mana su saki. Ba shegantakar da ba sa yi mana a Facebook da WhatsApp da YouTube, amma dai muna nan muna bugawa, ba za mu daina ba saboda wani ta nan zai ji wa'azi. Yanzu kaga kai kana nesa amma gashi ka gani ta nan. Wani za ga daga Indiya, wani daga ƙasashen duniya ko ina ana jin wa'azuzzuka wanda da in kana nesa sai dai kawai a baka labari ko a tura ma a kaset. Amma yanzu ana yin abu live kana ji har ma kana iya shigowa kai ta'aliki. To kaga wannan kafafe ce kamar da Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya faɗa, idan malamai suka iya amfani da wannan za su iya isar da sako zuwa ga miliyoyin mutane. To hakan aka bawa mutanen banza su kuma za su yi amfani da shi su lalata tarbiyyar mutane.
Su lalata
So saboda haka duk wanda Allah ya bashi wata ni'ima ta fasaha ya yi ƙoƙari ya ƙirƙiri wani application ko ya ƙirƙiri wani abu na wa'azi ko na karantarwa ko ya taimaka wasu malamai wajen yaɗa abubuwan da suke na addini don ya kai ko ina, ya zama cewa ko ina ko kana so ko baka so sai ka ji wa'azi kuma sai ka ga masu wa'azi. Kuma a wayi gari nan gaba kaso 75 na abubuwan da zaka gani ko ka karanta wa'azi ne, hadisai ne da ayoyi da maganganun fikihu da fatoyi waɗanda in wannan suka yi kaga mun isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ina ya shiga duniya.
Gaskiya ne malam.
Eh, to Allah ya sa alheri.
Malam, mun gode.
To mun gode Mustapha. To Mustapha Salisu daga Daura, shi dama ya ce yana karanta kwamfuta ne kuma yana amfani da wannan social media wajen ƙara faɗaɗa karatunsa da kuma ƙara ƙwarewa, musamman a YouTube da akwai channel na makarantu daban-daban da masana waɗanda suke fitowa wasu su ba da ilimi kyauta. Za ka ga wani profesa ne a lissafi ba ko kwabo sai zo ya buɗe free YouTube kawai ya ce ku zo ku dinga yin karatu, yana koya muku dalla-dalla kuma har ma ya fi ma na cikin jami'ar da kake koya, dan dai kawai nan ba certificate ne, wasu ma ajujuwa ne, wasu ma makarantu ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam, barka da wata.
Lafiya lau, wane ne daga ina?
Eh malam, kana magana da Idris.
Idris daga ina?
Daga Rivers.
Rivers State.
Port Harcourt.
Na gane. To me yake faruwa a Rivers?
A lafiya kalau malam, lafiya kalau wallahi.
To kaji ana
Magana kan social media.
To me zaka ce Malam Idris, kai da kake can Rivers?
Gaskiya ni abin da zan ce, kwanaki na ga abin takaici gaskiya wanda ni kaina ban ji daɗin abin ba, na san cewa wannan abin gaskiya matsala ne, amma kuma na ga wasu na ta murna wai hakan kamar wani gaba ne ko kamar wani abu ne, wai an fitar da wani abin nan, wani ƙasashen duniya da mu ne muka fi kowa hawa social media, mu ne muka fi kowa ɓata lokaci. Lokacin na ga abin nan gaskiya ni ban ji daɗin abin ba, saboda na san ba abin arziki yawanci ake a kai ba, shi ne sa aka ba mu wannan abin nan din.
In mu ka san komai namu muna yin sa da wuce gona da iri.
Hakan gaskiya wallahi ban gana wannan ba
Eh, kuma mu kuma muna da yawa, kuma yanzu akwai lokacin da aka ga waya ɗaya ta isa gida, amma mu sai ka ga mutum 20 a gida waya 40.
Gaskiya ne, malam.
Ha an waye gari yanzu layukan da ake amfani da su sun fi yawan mutanen duniya gaba ɗaya.
Wallahi malam, sun fi, wallahi sun fi. Lokacin da abin da wallahi da, amma haka na ga wasu har mina suke yi wai mun fi hawa kowa social media, har firawul ake da shi wallahi malam, a wasu kafafen yaɗa labarai.
To kaga in ana hawa ne dan ai ilimi, me yasa ban fi kowa ilimi ba? In dan a samu zaman lafiya da me yasa ba mu da zaman lafiya? Idan ci gaba ne, me yasa ban fi kowa ci gaba ba? Kaga ashe kenan shiriri ta ce. To Allah ya tsare mu. Malam Idris Rivers, kai ne na ƙarshe da muka ɗauki wayarka. Jama'a, sai ai haƙuri saboda lokaci ya ƙure. A waɗanda muka samu daman tattaunawa da su a cikin wannan shiri na Addini da Rayuwa, wanda yau shine darasi na 71 tun daga fara wannan shiri. Sannan taken shirin yau amfani da sharrin kafar sada zumunta, wato social media, wanda mun ji amfani guda bakwai, mun kuma ji sharri guda 10. Kuma muna fata kowa ya bi wannan abin a tsanake, saboda za a yi maka hisabi ranar alkiyama akan abin da kake lekawa da abin da kake gani da abin da kake yadawa da abin da kake karantawa da abin da ka gamsu da shi da abin da kai ta'aliki da wanda kai farin ciki da wanda kai murna da wanda ka gamsu har da wanda kai shiru ma. Duk gabaki ɗaya za a kama ka da su ranar alkiyama. In masu kyau ne a sa maka a mizani, in munana ne a sa maka a mizani. Saboda haka mun tattauna da Maman Fati daga Jos, wanda ita ce ita gaba ɗaya ma wayar ta ya karama ce, da haka social media ma ita kawai ji take ana faɗa. Sannan akwai Fatima daga Abuja, wanda ta fara ba iyaye shawara akan su dinga lura da wayoyin 'ya'yansu. To amma ba mu ƙare magana da ita ba sai lokaci sai waya ta tsinke. Akwai kuma Raihan Rahaina Aliyu daga Yobe, wanda ta ce ita tela ce kuma tana amfani da social media wajen wato yaɗa ɗinkuna, kaloli da sababbin design da fashion, wanda kuma ta ce ita ba ta yin wani abu da ya saba iya wannan take kawai sai zumunta. Sannan akwai Malam Awal daga Algeria, wanda shi ma ya ce yana amfani da WhatsApp da Facebook, amma yana amfani da su ne wajen sada zumunta da 'yan uwansa da suke nesa, wanda kuma shi ma abu mai kyau ne. Sannan akwai Mustapha Salisu daga Daura ta Katsina, wanda shi ma ya mana bayani akan abubuwan da yake fahimta a matsayinsa na ɗalibi mai karatun harkar kwamfuta, yana amfani da ita inda ya dace. Sannan akwai Malam Idris daga Rivers State, wanda shi ma ya ƙara mana bayani akan wato wasu abubuwa da suka shafi yanayi, har da cewa akwai wani rahoto da aka fitar wanda ke nuna cewa mun fi kowa lalata lokaci wajen amfani da social media inda bai dace ba. Wa jama'a, kowa yi wa kansa alƙalanci. Man waje da khairan falyahmadillah, wa man waje da ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Muna nan za mu tsaya. Muna godiya ga duk waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya je muku duk inda kuke a duniya, tun daga Afirka TV da kuma Salahuddin da Bin Khamis da kuma jami'anmu da suke Afirka TV, duk muna musu godiya waɗanda suka kawo mu a wannan lokaci. Allah saka musu da alheri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.